Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu amo da muryar talaka a wannan ƙasa sun ce babu dalilin da zai sa gwamnati ta yafe wa tsofin gwamnonin da aka samu da laifin almundahana ba tare da an tilasta musu dawo da maƙudan kuɗaɗen al'umma da suka wawashe ba. 'Yan jam'iyyar APC sun zargi ƙungiyar malaman jami'o'i ta ASUU da hannu wajen kassara fannin ilimi a arewacin wannan ƙasa. Shugaban dandalin rajin samar da shugabancin ƙwarai a arewa, Injiniya Ibrahim Soba, ya ce har yanzu lokaci bai ƙurewa al'umma ba wajen tantance amintattun 'yan takara da za su baiwa amanar kansa a zaɓen shekarar 2023. Duka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, assalamu alaikum. Salisu Baffayo ne ke muku sallama ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya bada dama. Da alama yafiya da kuma sakin da gwamnatin tarayya ta yi wa tsohon gwamnan jihar Filato Joshua Dariye da kuma takwaransa na jihar Taraba Jolly Nyame daga gidan yari bai yi wa al'ummar ƙasar nan daɗi ba, musamman duba da girman laifukan da aka samu tsofin gwamnonin da aikatawa na almundahanar dubunnan miliyoyin nerori a zamanin da suke riƙe da amanar al'umma. Idan ne za a iya tunawa, Jolly Nyame na fuskantar hukuncin ɗaurin shekaru 14 a gidan kaso bayan samunsa da laifin wawushe kuɗi da yawan sai kai naira miliyan 250. Haka shi ma Dariyan kotun ta same shi da laifin almundahanar kuɗi sama da naira miliyan 1,000 da shi ma ta kai shi ga fuskantar hukuncin ɗaurin shekaru 14. Sai dai wannan yafiya da gwamnatin ta musu na ci gaba da shan fassara daga 'yan ƙasa, musamman masu zaton ganin wuta a makera, amma sai gashi an ganta a masaka.
Ba yanda za a yi irin waɗannan maƙudan kuɗi da suka ɗauka na al'ummar ƙasa kuma wai gwamnati ta ce ta yafe musu. Sabida me? In har da gaske gwamnati so take ta yafe musu, ai ya kamata a ce gwamnati ko dai ta ƙwace abin da suke da shi na kadarori, abin da ya gaza na waɗanda ba za su iya cika ba, ta ce ta yafe musu, za a tabbatar cewa gwamnati da gaske take. Ko kuma gwamnatin tarayya ta ɗauko kuɗi alalitar ta ta bayar, ta ce gashi waɗannan al'umma su ci gaba da morar haƙƙinsu da aka sace musu, ta ce ta yafe musu, ma'ana ta biya musu. Amma ba yanda za a yi zikau a zo a ce wai an yafe musu su ci gaba da rayuwa kamar yanda kowa yake, saboda gwamnatin tarayya tana yaƙi da cin hanci da rashawa. Wannan ya tabbatar wa da 'yan ƙasa cewa ba da gaske gwamnatin tarayya take ba, kuma ya buɗe ƙofa da cewa duk wanda zai saci kuɗin 'yan Najeriya, in har yana da uwa a gindin mu, to za a yafe masa. Kaga maimakon a yi magance yaƙi da cin hanci da rashawa, an buɗe ƙofa ta cin hanci da rashawa a wannan gwamnatin kenan, cewa wani ma gaba shi ma ya sata, idan ya sata wata gwamnatin idan ta zo za ta yafe masa. A wannan lokacin ne fa za ka ga mutum ya je ya fasa shago, ya ɗebi abin da zai ci, ko kuma ba ma fasawa ya ba, ya saci kaza ko akuya, amma an kama shi, an masa hukunci, an ɗaure shi. Alhalin duk waɗannan a halin da ya samu kansa, ga waɗanda suke ɗebe kuɗin, su kuma sun ɗebi kuɗin, su suka jefa shi a cikin wannan ƙangi da yake ciki, sun ɗebi kuɗin, kuma gaba an ce wai an zo an yafe musu saboda uwa a gindin mu da suke da ita. Wannan bai nuna cewa gwamnatin tarayya da gaske take za ta yi magance cin hanci da rashawa ba, ya nuna cewa gaba ma wasu su zo su ma su ci gaba. In har gwamnati da gaske take, ko ta biya wannan kuɗin ko kuma ta ƙwace kadarorinsu, abin da suka gaza ba za su iya biya ba, ta ce ta yafe musu, abin da ya kamata a yi kenan. Kuma wannan yana nuna cewa a harkar shari'a su kansu waɗanda suke ɓangaren shari'a za su riƙa jin shayi ko ɗar na idan ma sun yi hukuncin, wata gwamnati idan ta zo yafewa za a yi, musamman masu irin wannan ɗiban dukiyar al'umma a lalitar gwamnati. Ya kamata gwamnati ta ƙara tunani akan wannan abin da ta yi, kada ta bar baya da ƙura, musamman a harkar lalitar talakawan Najeriya.
Comrade Shagandun Albasa kenan, ɗan gwagwarmaya a wannan ƙasa. Wani batu da shi ma ke ciwon 'yan ƙasa tuwo a ƙwarya shine daka yajin aikin malaman jami'o'i da suka tafi tsawon watanni 6, wanda a zahiri ke barazana ga makomar matasa da ke zaune babu aikin yi tsawon lokaci. Har ma dai da ana jirkita laifin ga wuyan gwamnatin tarayya na gaza biya wa malaman bukatunsu. Batun da ya saba da ra'ayin mutane irin su Sagir Mai Shinku, wanda ke ganin kuma mai ake ciki ai laifi ne na ƙungiyar ASUU, wanda ƙarfi da yaji ke ƙoƙarin shigar da siyasa cikin fannin ilimi.
Wanda ga mai hankali zai fahimci cewa arewacin ƙasar nan kaɗai ake wa zagon ƙasa.
Rigimar da take faruwa tsakanin gwamnatin tarayya da malaman jami'o'i rigima ce akan wani tsari da gwamnati ta kawo da ake kira IPPIS. Ma'ana wani tsari ne na biyan malaman jami'a albashi. Domin me? Malaman jami'an nan sun zama kamar inda 'yan siyasa suke, sun sa siyasa a cikin harkar ilimin su. Farfesa zai tashi shekara da shekaru ko ya ɗauki jami'a guda ɗaya ko biyu yana karantawa, sai ga malami ko in ce profesa ko wani dakta yana karantawa a jami'a sama da guda uku. Yau idan ya tashi daga nan, gobe zai tafi wannan jami'a, jibi zai tafi wannan, ya ɗauki jakar shi ya hau jirgi nan ya tafi jirgi nan, domin irin kuɗaɗen da suke samu. Duk kuma inda ya je yana a matsayin malami wanda aka biya shi na wannan kuma zai biya. To abin da nake so mutane su gane, ina ɗaliban da su wa'annan malaman, su wa'annan farfesosin suke yayewa, idan sun gama makaranta me za su yi? Kun danne gurare gurin da mutum biyar ya kamata su zo su yi aiki a kai, farfesa ɗaya ya makale, ko in ce malami guda ɗaya na ASUU ya makale wajen. Saboda haka gwamnatin tarayya ta ce bata yarda da wannan ba, ta fito da tsari cewa iya abin da za ta biya malami ya zama sunan ka yana nan, sunan guda ɗaya, kana university guda ɗaya, shi za ta biya ka. Amma magana ka je yau jami'a, gobe ka ci wancan jami'a, na farko ka rufe hanyoyin da waɗannan ɗalibai da kake yayewa ya kamata ya samu, ka rufe wajen. Na biyu, professor ko in ce malamin nan ta ba mu da lokacin yin research. Yau kana nan, gobe kana nan, ba za ka zauna ka yi research ba akan wasu abubuwa da ya kamata ɗalibi ya sani ko irin abin da ya samu a samu ci gaba a ƙasa. A'a, kullum suna kan hanya. Don na so mu sani wannan abubuwa ne na ajanda da aka kawo don a kashe arewa.
Alhaji Sagir Mai Shinku kenan, guda cikin matasan da basu yanke ƙaunar shan jarmiya a ƙarƙashin mulkin Baba Buhari ba. Har ma dai da tuni babbar jam'iyyar hamayya ta PDP ta nisa wajen mafarkin kifar da gwamnatin jam'iyyar APC bisa gamsuwa da cewa al'umma sun gaji da gafara sa, amma tsawon shekaru 7 har yanzu ba su ga ko da ƙaho ba. Kawo yanzu dai, kamar yadda muka fara kawo muku, ana ci gaba da samar da kwamitoci da za su taimaka wa Wazirin Adamawa Atiku Abubakar kaiwa ga gaci a jam'iyyar PDP. Wanda ta baiwa Idris Ibrahim Kalgo damar jagorantar wani taron matasa a birnin tarayya Abuja, da nufin haskawa matasa hanyoyin fita daga ƙangin rayuwar da jam'iyya mai mulki ta jefa su.
Lokaci ne wanda matasa mu muke shan wahala. Idan rigima ce ma, matasa ke shan wahala. Idan wani rashin aiki ne, matasa ne. Idan wani duk wani abu ne da yake taɓarɓarewa, matasa 80% 90% ke shan wahala. Yasa muka haɗa saboda mu nuna wa duniya ko mu kira ƴan uwanmu matasa, kowa da kowa ya fito. Ba wai lallai sai kana supporting Atiku kaɗai ba, ko kana supporting Asiwaju ne, ko kana supporting Obi ne ko Kwankwaso. In dai kai matashi ne, ka duba ka gani wa ya fi wanda zai kawo mana sauƙi akan wannan ƙunci da muka samu kanmu, wanda zai fitar da mu, wanda zai haɗa kanmu, wanda kuma zai ba mu dama mu ma a dama da mu a cikin gwamnatinsa, shine Alhaji Atiku Abubakar. Wannan mutum ne wanda ya gaya mana, ba wai mun ji ba, ya zauna da mu ya ce mana gyara yake son ya zo yi. Gyara na me? Yadda ƙasar za ta dawo daidai yadda take, yadda ya kamata ce ƙasa ta zauna, a samu wurin da asibitoci masu kyawu, rayuwa ta yi sauƙi ga kowa da kowa. In aka ce matasa, maza da mata, matasa wanda suka kai wani shekaru zuwa wani shekaru su ne matasa. Me yasa na ce su suka fi shan wahala? Eh, kowa sauran suna shan wahala, amma wanda suka fi yawa matasa ne. Idan matasa suka zama ambassadors na gari, suka samu aikin yi, suka samu kasuwanci mai kyau na yi, za su ɗauke ma ƙananan yara nauyi, ko su ɗauke ma tsofaffi nauyi.
Sai dai wannan fata na Idris Ibrahim Kalgo na iya tabbata ne da gudunmawar manyan hadiman Wazirin Adamawan a nan Kano irin su Alhaji Yahaya Bagobiri, wanda a ganin matashi Kabiru Ali Fage lokaci kawai suke jira domin nuna wa duniya ruwa ba sa'an kwando ba ne.
A ƙarƙashin jagorancin Alhaji Yahaya Umar Magobiri an samu cewa jama'a daga jihar Kano suna ta tururuwa, ƙungiya kala-kala suna ta kawo goyon baya. Yau ga Atiku wannan Najeriya, har al'umma ne daga ƙasar Saudiya ƙarƙashin Nuraini Dan Fage ɗin nan aka zo a nan Kano State. Ga wata ma shugabannin da suke nan wanda aka yi coordinator irin su Habu Audi, su Matazu, su Alhaji Ibrahim, amma saboda jam'iyyar PDP ba.
Amma wani zai ce ba ku gama gama da gida ba kuma kuna ƙoƙarin tafiya nemo wasu a waje.
Ai ku sai ita magana gida, ai duk mutumin da yake ƙaunar PDP, kana son ci gaban al'ummar jihar Kano, kana son ci gaban al'ummar Najeriya gaba ɗaya, zaka zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe a bawa jam'iyyar PDP ta samu nasara.
Me yasa ba kwa zuwa ku je ku rungumi shugabannin jam'iyyar domin ku gudu tare ku tsira tare?
Har gobe a tare muke da shugabannin jam'iyya, mun rungume su. Shugabannin jam'iyya ba su suka tsaida mana aka yi takara, aka yi takara da mutum bakwai, mu ba a shago muka yi.
Amma ai sun ce ga wanda suka fitar su shugabannin jam'iyyar, kuka nuna kuma ba ku goyi bayan wannan abun ba.
Kai ma gashi ka ce sun ce, ai ba za ka hana mutum korafi ba, amma yau kowa ya sani a Kano Sadiq Aminu Wali shine dan takarar gwamna a jihar Ana ma magana wanda suka yi primary election fa aka turo daga canja aka yi komai da mutum bakwai, ba wanda suka yi a shago ba.
Ahmad Abacha. Ne shago.
To ai yau muna gaya maka yan ɓangaren shi wanda ka riga ka kira ma, ka kira Alhaji Muhammadu Sani Abacha gaba ɗaya da wanda yake tare da su gaba ɗaya duk sun zo an haɗu mun zauna tsintsiya ɗaya maɗauki mu ɗaya.
Ai.
Matashi Kabiru Ali Fage kenan, ɗan jam'iyyar PDP a nan Kano.
Sai da sha'ani na fakewa ƙarƙashin jam'iyyu domin neman shugabanci, a yanzu haka al'umma na ɗanɗanar mulkin guguwar sauya jam'iyyar APC, wacce ta zo da nufin share ƙazantar gwamnatin PDP da ta shafe shekaru 16 na sharafi. Da a tunanina mutane irin su Honorable Haruna Yahaya Kadana, al'umma sun dawo daga rakiyar manyan jam'iyyu, tunda dai sun shirya canje canji da canji ta hanyar duba nagartar ɗan takara ba tare da yin la'akari da jam'iyyar da ya fito ba.
In shaida ma duniya, in kuma shaida wa al'ummar Rogo da jihar Kano gaba ɗaya cewa kada su dubi matsayin jam'iyya ko kuma masu mulki, amma su duba nagartattun 'yan takarkari waɗanda suke cikin ƙananan jam'iyyu. Ko da ike kamar yanzu jam'iyyar mu ta ADC muna da nagartattun mutane kamar ni da shi mai girma Sheikh Malam Ibrahim Khalil. Kowa ya sani cewa jam'iyyar ADC ba ta yi zaɓen tumun dare ba, ta zaɓo nagartattun jama'a waɗanda za su kare martaba. Muna da aƙini za mu kare martabar ku, mu kuma tabbatar da kyakkyawan mulki wanda in Allah ya yarda kuka tura mu wakilci ba za ku ce kun yi da na sani ba.
Anya mai sauraro sai ya ce baka kallon akwai jam'iyyar APC mai mulki, ga kuma PDP babban mai hamayya, ga kuma NNPP a gefe guda. Kun shirya za ku iya shiga zaɓe da waɗannan manyan jam'iyyu?
Mun tabbatar ingancin mu ya kai inda jama'a suka yarda da mu suka kuma amince da mu, domin za mu iya cin zaɓen mu a wannan ƙananan hukumomi 44 da suke a jihar Kano tare da ɗan takararmu Sheikh Malam Ibrahim Khalil.
Honorable Haruna Yahaya Kadana kenan, ɗan takarar wakilcin ƙaramar hukumar Rogo a Majalisar Dokokin Jihar Kano a jam'iyyar ADC. Har ma dai batu na gane nagartar ɗan takara abu ne mai wahalar gaske, tun da dai kowane gautan ja ne sai dai in bai sha rana ba. Da hakan baya nufin babu wata hanya ta kaucewa zaɓen tumun dare ko yin da na sani ga zaɓen nan takara. Gane hakan kuwa na kunshe cikin wannan falsafa ta Injiniya Ibrahim Haruna Soba da ke fatan samar da shugabanci na gari ga al'umma.
A duk inda jama'a misali suka ce ga wannan, suka samu natsuwa, domin wakilanmu suna nan har inda akwatunan zaɓe suke. Idan da jama'an za su samu natsuwa su ce a'a, malam wane shine amintacce, mun aminta da shi, shi muke so ya zama dan majalisar mu, to su zo su ga mana ga wanda muka fitar, kuma mun fitar da hanya da za ka bi na ciro shi. Karka ce ko za a yi rigima, mun fitar da hanyar da za a bi. Akwai sharuɗa wanda idan an bi su a hankali ba wani wahala za a fitar da wanda yake shine amintaccen. Kuma waye ma amintaccen mutum? Wanda yake bi yana raba ma mutane masara da shauransu, yana ba mutane raguna, ko kuma an yi rasuwa shi za gan shi a gaba ya je gaisuwa, wai shine mutumin? Duk ba shi ba ne. Mun fidda kasida wanda take nuna wane ne amintaccen mutum. Da a samo shi a taho da shi, mu za mu kai ma irin wa'annan jami'in su ce to a wuri kaza ga wanda suke nufin ya wakilce su, za su karɓe shi. In suka karɓe shi kuma shine za a jefawa ƙuri'a. Kuma mutane dama sun riga sun yi ittifaki shi suke so. Ka ga mu wanda zai iya hana su.
Irin wannan canjin kana ganin zai iya yiwuwa kuma nan gaba, nan kusa?
Insha Allah, in kun ga dama. Kaje ina ta ce maka kullum ne magana zan ce in kun ga dama.
To amma ita wannan rundunar da kuka kafa ko wannan zaure yanzu, ai dama dole zai zama ya haɗa kan masu ra'ayi iri ɗaya ne da suke da irin wannan kishi. Ciki ba ku da tunanin lalubo wani wanda za a sa a gaba a kai shi koma wace jam'iyya ce a ce mun fito da kai, kai muke so?
To ai shine abin da nake ga maka. Ai wa'ancan abin da suke yi shine sukan zauna ne a falon wani babba ko wani mai kuɗi wanda ya kafa fatin su, su lalubo a cikin su, su ce wane ne, don sun ga za su iya sarrafa shi ko wani kaza ko wani kaza. Mu ba za mu ce maka ga wannan shine amintacce gaba. Ina zaune da kai ne, ka gayyace ni ne, ni mazaunin Kaduna ne misali. Na san amintaccen mutum da ke wani ward a Fage, na san shi.
To yan fagen su suka sani da kansu.
Yan Fage su suka sani da kansu. Saboda haka su za su diba a cikin su, su fitar da amintacce su kawo mu. In sun kawo gurɓatacce, ruwan su, duk wanda ya ɗibo da zafi bakinsa. Amma dai an baka dama. Ko ka fahimci zance na ko? Kuma yanzu din an baka daman ka runguma, ba wanda ya hana ka. Idan ka ce is too late, kai ne ka zama too late don ka ki. Idan ka ce ba zai yiwu ba, kai ne ka ki a yi, tunda ba wanda ya zo da bindiga hana ka.
Injiniya Ibrahim Haruna Soba kenan, jagoran dandalin da ke rajin samar da shugabancin ƙwarai a arewacin wannan ƙasa. Da wannan kuma mu dawo siyasar jihar Kano, mu kuma leƙa ƙaramar hukumar Garko da al'ummar yankin suka kai ziyara ga ofishin RAM da Honorable Yahaya Adamu Garin Ali ke jagoranta. Ziyara ce da a cewar Malam Bala Jibrin da ba ta rasa nasaba da bayyana godiya da jin daɗin samar da aikin wata hanya da Garin Allin ya yi uwa da makarbiya wajen samar da ita, domin jin daɗin sufuri da kayan amfanin gona ga al'ummar wannan yanki.
Honorable Yahaya Adamu Garin Ali DG Ram, mun zo mu maka godiya akan bisa kaɓakin tagomashi na alheri da ka kai mana na hanya wacce ta tashi daga kwanar gidan Yakuba zuwa garin Kawo Mai Dutse. Wanda jama'ar wannan gari ɗaukakin su maza da mata kullum suka yi sallah suna sa maka addu'a, suna Ubangiji Allah ya ji kan Hajiya, Allah ya ji kan Adamu. Abin da kake nema na bunƙasa rayuwar al'umma, Allah ya daɗa ruɓanya maka da dubinsa.
Mu daman akan tafiyar Honorable Yahaya Adamu Garin Ali, mu muna nan, babu gudu babu ja da baya. Wannan mu mun sani a ƙaramar hukumar Garko, in ana magana jagorori na amana, masu tafiya da gwamnati, masu tafiya da talakawan da suke ƙaramar hukuma, masu kyautatawa talakawa, su kyautatawa rayuwarsu, su kyautatawa addinin da yake yankin ƙaramar hukumar Garko, za a sa Honorable Yahaya Adamu Garin Ali. Za a ɗauko sakataren jam'iyyar APC na jihar Kano. Sannan akwai zababben shugaban ƙaramar hukumar Garko, Honorable Musa Salihu Sarina. Wannan shi ma bayan wannan hanya da aka kai mana, ya gina mana katafaren asibiti a garin Kawo Mai Dutse. Allah ya daɗa ɗaukaka gwamnatin jam'iyyar APC.
Da kammalawar Malam Bala Jibrin Garkon ne kuma shi ma Honorable Yahaya Adamu Garin Alle cikin jawabin da ya gabatar ke tabbatar da cewa wasa farin girki idan har magana ake ta shimfiɗa nagartattun hanyoyi a ƙarƙashin mulkin Gandujiya.
Wannan aiki, mai girma zababben gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi ya amince da a yi a mazaɓu 484 na faɗin jihar Kano. Kuma garinku yana daga cikin garin da muka fara da shi a ƙaramar hukumar Garko. Bayan mun yi na wannan gari na Kawo Mai Dutse, mun tafi kwanar Garwaji zuwa Garwaji zuwa Shayawa zuwa Zakarawa. Kuma cikin yardar Allah yanzu ana nan ana aiki daga kwanar Garin Ali zuwa Garin Ali. A wannan mazaɓa taku ta Raba, za mu ɗauko babban aiki wanda itashi daga garin Makaɗi, mutanen Tsamiya su ma za su amfana, mutanen kwanar Farau za su amfana, da kwanar Kawo Mai Dutse da Kawo Biris da Kawo Mai Dutse, kuma ya ƙare a Kukan Mai Yafi Raina a kasuwan garin Garko. In Allah ya da su ma za a shiga a fara yi musu wannan aikace-aikace. Saboda haka na kuma kira ga al'ummar ƙaramar hukumar Garko da al'ummar jihar Kano ga baki ɗaya. Mai girma gwamnan jihar Kano ya amince da a shiga a fara aikace-aikace a ƙananan hukumomi guda 38 da suke wajen birnin Kano.
Honorable Yahaya Adamu Garin Ali kenan, shugaban RAMP da ke rajin inganta hanyoyi a karkara da nufin wanzar da kayan amfanin gona. Haka wannan batu yake daga yankin Kano ta Arewa da matashi Murtala Faruruwa ke godiya ga sanatan yankin bisa yadda baya gajiyawa wajen wanzar da ayyukan alheri ga al'ummar yankin. Har ma dai Faruruwan gaisuwa yake haɗi da roƙon iri ga maliya.
A ƙaramar hukumar Shanono akwai hanya wadda ta tashi daga cikin garin Shanono ta shiga Kokiya, ta shiga Shakogi, ta wuce Laini, za ta wuce har garin ta bulle da titin da ya tafi Gwarza zuwa Katsina, ya shiga cikin garin Garo kenan. Saboda haka mai girma sanata muna godiya. Sannan kuma a dai ƙaramar hukumar Shanono akwai hanya da ta tashi daga nan Shanono ta yi arewa ta nufi garin Dumbulin, ta shiga mazaɓar ɗan gadon Yabagwai, ta shiga mazaɓar Kadamu, ta kuma ratsa ta tafi Dumbulin ƙaramar hukumar Tsanyawa. Wannan titi shi ma yanzu haka ya yi nisa, maganar da ake ciki an fi rabi, kuma kwalta ce rangaɗeɗiya wadda ka saba yi mai girma sanata. Mu ma al'ummar arewacin ƙaramar hukumar Shanono akwai hanya wadda ta tashi daga mazaɓar Shanono ta je Yaccacco, ta shiga Alajawa, ta shiga Kadamu, ta je Faruruwa. Mai girma sanata, muna son yadda ka duba ko ina da ko ina, mu ma a zo a duba mu ma'azurta da wa'annan hanyoyi. Sannan akwai hanya da ta tashi daga garin Faruruwa ta wuce Kadamu, ta shiga ta Yan Gabo, ta je Labotawa, na ma ta shiga garin Dumbulin. Wannan hanya akwai manya-manyan gadoji guda biyu, amma ɗaya cikin yardar Allah an gyara ta tun a shekarun baya. Ɗaya kuma ramin wannan babban rami shi ma da yake kawo ruwa yana nan daga Faro zuwa Dumbulin. Yanzu haka in aka ce an yi ruwa, kasuwar Dumbulin tana ci ranar Talata. Mai girma sanata, muna so mu ma a zo a duba mu.
Matashi Murtala Haruna Faruruwa kenan, ɗan jam'iyyar APC daga yankin ƙaramar hukumar Shanono. Ƙaramar hukumar Tarauni ma dai an jiyo yadda Honorable Shehu Isa direba ya himmatu wajen raba tallafi ga al'ummar yankin, da nufin tabbatar da cewa shi faɗa ne na halak wajen nuna irin alherin da yake amfana ƙarƙashin gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Da a cewar shugaban dattawan jam'iyyar APC yankin Alhaji Umar Abdullahi ba su mamakin hakan ba, kasantuwar wannan ba shine farau kan irin ayyukan alherin da shehun ke gabatarwa ba.
Mai biya gwamna shawara Alhaji Shehu Isa shine ya bujiro da gudunmowa wanda yake son zai tallafa, kamar yadda gwamnati da mai girma gwamnan jihar Kano suke ta ba da shawarwari, kuma muke gani daga irin ma'amalolinsu. Shi wannan ɗa namu dama yana taimako, kuma a yanzu ya fito da wani tsari wanda zai taimaka wa masu sana'o'i shaguna guda 100 a wannan mazaɓa tamu ta Tarauni. Mu muna alfahari da shi, kuma mun san irin gudunmowar da yake bayarwa. Muna farin ciki da Allah ya haɗa mu da Shehu Isa Direba a wannan.
Jam'iyya tamu ta APC, kuma yake nuna tarbiyyar jama'ar wannan mazaɓa tamu ta Tarauni wajen nuna cewar abin da duk ka samu na 'yan uwanka ne, ba naka ne kai kaɗai ba.
Wai tallafin iya 'yan jam'iyya ne za su amfana ko kuwa?
A shawarar da muka bashi, ko gidan Madugu ne a Tarauni, in dai wannan rabo ya tashi zuwa kansa, aje a baya, sai dai in shi bai karɓa ba, wannan kuma ya rage nasa. Amma mu ba jam'iyya muke dubawa ba, mu'amalar mu ta 'yan uwantaka.
Wannan tallafi zai tsaya ne iya yanzu ko kuwa zai ɗore?
Wannan abu da mai girma mai baiwa gwamna shawara Alhaji Shehu Isa Direba ya yi, mu a gurin mu dan ba ne, kuma zan yi amfani da ita a matsayina na dattijo in kira ga duk wani mai mukami, komai girmansa komai kankanta sa mazaɓa tamu, shi ma ya kawo gudunmuwa gida domin a gina al'umma.
Malam Umar Abdullahi kenan, shugaban dattawan jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Tarauni. A dai ƙaramar hukumar Taraunin haka shi ma barista MA Lawan da ke a matsayin Antony Janar kuma kwamishinan shari'a na jihar Kano ke shan yabo ta bakin Honorable Aliyu Abdullahi sakamakon yadda kwamishinan ke sauke kaɓakin arziki ga mata da matasan da ke yankin.
Miƙa godiyanmu ga kwamishinan shari'a na jihar Kano, Barista MA Lawan, bisa kabakin arzikin da ya zo da shi ƙaramar hukumar Tarauni. Wannan bawan Allah ya zo da wani sabon tsari wanda ba mu taɓa ganin sa ba a tun da muke siyasa a wannan karamar hukumar ta Tarauni. Karin farko da aka sami yau dan siyasa ya wayi gari cewa ya zo da wani tsari zai tallafa wa mata kusan 14,000 a wannan karamar hukuma. Kawai tsarin da ya zo da shi, da safe sai dai kawai ki ji an kwankwasa miki gida, ki buɗe, sai ki ga an kawo miki sako. Wannan ba ƙaramin abu ba ne a tarihin siyasar Tarauni.
Amma Bahaushe yana cewa da kai da kaya duk mallaka wuya ne, baka ganin kamar abu ne ya koma mahallinsa?
Duk abin da aka faɗa din haka ne, amma abin da muke kallo kullum shine mutane da dama sun samu dama a baya, amma ba su irin wannan abin da wannan bawan Allah ya ba. Saboda haka wannan bawan Allah da ya zo da wannan tsarin, tsari ne matuƙa da muke ganin zai tallafa wa jam'iyyar mu ta APC, ba ma a ƙaramar hukumar Tarauni ba, amma jihar Kano baki ɗaya. So muna godiya ƙwarai da gaske ga barista MA Lawan bisa wannan kabakin arziki a hannunmu. Wannan satin mun raba wa kusan mace 1,400, kuma za mu ci gaba a ƙarshen wannan wata. To wannan gaskiya ba ƙaramin abu ba ne.
Dama wannan ce kawai buƙatar mazauna Tarauni?
Ayyuka raya ƙasa babu abin da ba a yi mana ba. Mutumin nan ya jagoranci ka mana manyan ayyuka a wannan karamar hukuma ta mu ta Tarauni wanda ba za su kirgo ba. Mun riga mun gama da magana aiki.
Honorable Aliyu Abdullahi kenan, shugaban ma'aikata a majalisar ƙaramar hukumar Tarauni kuma tsohon mataimakin shugaban ƙaramar hukumar. Ita kuwa Saratu Mai Gida Gani zuwa ta yi domin tabbatarwa mabukata ɗarewa kujerun mulki cewa ƙungiyarta ta mata da matasan Kiristoci da ke jihar Kano sun shirya tsaf wajen tantance nagartattun 'yan takara da nufin ba su kowace irin gudunmawa ta kaiwa ga gaci a babban zaɓen da ke tafi.
Hausawa Kiristoci 'yan asali na jihar Kano, kalla mun fi miliyan 3 waɗanda muka san cewa suna da rajistar su a shirye kowanne ƙananan hukumomi, waɗanda mun tabbatar takardar su ta zaɓe tana nan a hannunsu, wanda za su ƙaddamar da zaɓen su.
Miliyan 3 waɗanda ke tunanin wato sun kai za su iya kaɗa zaɓe?
Fiye da haka ma za a samu. 'Yan asali Hausawa na jihar Kano na tabbatar za su kuma kaɗa zaɓe a wannan lokacin da za mu shiga, insha Allah.
Me kuke buƙata a yi muku ko kuma masu neman kujeru mukaman mulki su yi muku?
Abin da muke buƙata shine duk wata ɗan jam'iyya wanda yake da sha'awar zai yi tafiya da mu, za mu zo, a shirye muke da mu mu yi tafiya tare da shi idan Allah ya kai mu wannan lokaci.
Kina so ki gaya mai sauraro cewa ku da murya ɗaya kuke magana?
Mu a wannan lokaci da murya ɗaya muke magana. Muna so a san da mu a wannan jiha da kuma duniya baki ɗaya, a sani da cewa akwai Hausawa Kristoci 'yan asalin jihar Kano, mata da matasa, waɗanda kuma kuri'u kowa ya sani da cewa su suke riƙe da madafun kuri'o'i na zaɓe a lokacin zaɓe idan Allah ya kai mu.
Saratu Mai Gida Gani kenan, shugabar ƙungiyar mata da matasa mabiya addinin Kirista a nan Kano. Bar mu gargare da kasuwar Kantin Kwari, inda muka karɓi bakuncin shugaban ƙungiyar 'yan tebura Aliyu Abdulhamid, wani ke kore wata jita-jita da ke yawo cikin kasuwar da nufin yi wa gwamnatin Gandujiya kafar ungulu, wanda a cewarsa babu abin da hakan zai haifar face koma baya ga ci gaban kasuwanci a jihar Kano.
Ai abubuwan ne mun kasa gane su. Wancan ina layi masifa ce ta zo mana, domin rudu ne ya zo, wasu suke so su yi wa gwamnati kafar ungulu. Abin da ya sa na faɗi wannan, gwamna ne da kansa ya shigo kasuwar Kantin Kwari ya ce cewar yana tausayawa ƙananan 'yan kasuwa. Wannan ce ta jawo ya ce za a ɗauke teburin katako zai mana na ƙarfe. MD kan da wanda su ne suke alhakin tsarawa, shi ma ya yi tsari na gaske, ya ɗauko wani kamfani consultant ya nuna masa cewar ga yadda za a yi domin a samar wa da duk wanda yake ɗan teburi da tsari wanda zai mallaki teburinsa. Amma muna jin wasu zantuttuka wanda ba mu san ta inda suke fitowa ba, wai an siyar da layin Bagobiri, wannan za a gina a shaguna. Mu kuma ba mu da wannan labari.
Kun bincika, anya ko ba daga gwamnatin ba ne?
Mun bincika, gwamnati ta ce ita bata san da wannan abu ba, wakilanta ma sun faɗi haka. To kaga wannan da ina ne? Dole kaga za mu an karar da gwamnati domin ta lura su waye waɗanda suke mata kafar ungulu. Kuma mu a tunaninmu mun tabbatar da cewar wasu ne a gefe ke shiga rigar gwamnati domin su sama mata matsala.
Kaffa daga baya zance izo isauya kuma.
Ba abun da zai sauya, wannan Zancen haka yake. Wannan masu kafar ungulu su ne dai masu kafar ungulu wanda suke gwamnati kafar ungulu. Sun shiga rigi gwamnati ta yi musu riga, ta yi musu wando, amma gwamnati bata san me suke yi ba, suna so su bata mata jama'ar masoyanta.
Matashin ɗan kasuwa Aliyu Abdulhamid kenan, inkiya Ali Gundumi, shugaban 'yan tebura a kasuwar Kantin Kwari.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Wanda kuma da kalaman nasa ne muke naɗe tabar shirin a wannan lokaci, a madadin jagoran shirin Nasiru Salisu Zango, sai ragowar abokan aiki da suka taimaka wajen kammaluwar shirin. Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu, Zulaihat Yusuf Aji da Umma Suleiman. Salisu Baffayo da na gabatar ke fatan mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.
Freedom, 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 freedom.